An yi wa miliyoyin yara rigakafin cututtuka a Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta haramta yawo da gashin dada. Gwamnatin Kaduna ta ƙwace gidajen da El-Rufa'i ya sayar. Gwamnatin Ghana ta dakatar da babbar mai shari'ar ƙasar. Masu makoki sun fara bankwana da gawar Papa Roma Francis. Yau dai muna Laraba 26 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Afrilun shekarar 2025 liladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Gwamnatin Najeriya ta ce kimanin 'yan ƙasar miliyan 61,500 ne aka yi wa rigakafin cutar malaria, ƙyanda, shawara, ƙyandar biri da ƙwayar cutar HPV mai janyo sankarar bakin mahaifa. Hukumomi a ƙasar sun ce mafiya yawa daga cikin waɗanda suka yi wa rigakafin yara ne ƙanana, kuma alƙalumma an tattara su ne tun daga shekarar 2023 zuwa yanzu. Shugaban hukumar kiwon lafiya a mataki na farko na ƙasar, Muyi Aina, ya sanar da hakan a wani taron bikin makon rigakafi na Afirka da aka yi a ranar Talata a Abuja, inda ya ƙara da cewa akalla yara kusan miliyan 26 ne da ke zaune a jihohi 26 na ƙasar aka yi wa rigakafin ƙyanda a shekarar 2024, yayin da wasu miliyan 22,500 da ke jihohin Borno, Yobe da kuma jihar Legas suka karɓi rigakafin shawara. A ƙasar ta Najeriya ana samun ɓullar wasu cututtuka da suke shafar yara daga lokaci zuwa lokaci, waɗanda kuma a wasu lokutan kan kai ga asarar rayuka. Gwamnan jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, Umar Bago, ya umarci jami'an tsaro da su kama 'yan daba da duk waɗanda ke da hannu wajen tayar da zaune tsaye a Minna, babban birnin jihar. Bago ya bayar da umarnin ne bayan samun tashe-tashen hankula a birnin na Minna. Umarnin nasa ya haɗa da kama mutanen da ke yawo da gashin dada. Tuni dai gwamnatin jihar ta sanya dokar takaita zirga-zirgar mutane da baburan haya domin magance rikicin 'yan daba da birnin ke fama da shi. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 10, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, Uba Sani, ya bayar da umarnin ƙwace gidaje da filayen da tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta Malam Nasiru El-Rufa'i ta sayar a jihar. Gidajen da filayen da aka ƙwace sun haɗa da waɗanda tsohon gwamnan ya sayar a kwalejin Queen Amina da ke Kaduna da kwalejin Alhuda-Huda da kwalejin Government Commercial da ke Zaria. Umarnin na kunshe ne a wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata da daddare mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdulkadir Mu'azu Meyere. Sanarwar ta bayyana cewa an ƙwace gidajen da filayen ne saboda amfanin al'umma. Sai dai an jima ana takun saƙa tsakanin gwamna Uba Sani mai ci yanzu da kuma wanda ya gada Malam Nasir El Rufa'i. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya yaba wa gwamna Ahmed Aliyu na jihar bisa yadda yake koyi da salon shugabancin marigayi Firemiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Bafarawa ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gwamna Aliyu, wanda ya kai masa ziyarar ta'aziyar rasuwar kanwarsa Hajiya Tumba da mai taimaka masa Yahaya Dada. A cewar Bafarawa, gwamna Aliyu ya daɗe yana kwaikwayon halayen shugabancinsa Ahmadu Bello, inda ya buƙace shi da ya ci gaba da amfani da wannan salo. Tsohon gwamnan ya kuma yaba wa gwamna Aliyu bisa yadda yake samar da zaman lafiya da haɗin kan al'ummar jihar, tare da bashin tabbacin ci gaba da bashi goyon baya. Tun da farko gwamna Aliyu ya jajanta wa tsohon gwamnan bisa rashin 'yar uwarsa da kuma mai taimaka masa, inda ya bayyana rasuwarsu a matsayin babban rashi ba ga jihar Sokoto kaɗai ba, har ma da ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya dakatar da shugabar masu shari'a ta kotun kolin ƙasar, mai shari'a Gertrude Torkornoo. Matakin dakatarwar shine irinsa na farko da ƙasar ta taɓa shaidawa a tarihi. An fara gudanar da bincike bayan wasu ƙorafe-ƙorafe guda uku da aka yi a kanta da ke neman a cire ta daga mukaminta. Alƙalin alƙalan ƙasar na da kariya a lokacin da suke kan kujerarsu, da yadda babu abin da zai cire su daga mukaminsu, sai wasu dalilai ƙalilan da.
Da suka hada da rashin ƙwarewa a aiki da kuma nuna halayyar da bata dace ba. Sai dai ba a bayyana wa jama'a abubuwan da ƙorafin ya ƙunsa ba. Kuma kawo yanzu babbar mai shari'ar da aka dakatar bata ce komai ba game da lamarin. Sai dai tsohuwar babbar lauyar gwamnatin ta ƙasar ta yi iƙirarin cewa dakatarwar wani yunƙuri ne na yi wa fannin shari'a zagon ƙasa. Masu makoki na shiga cocin St. Peter's Basilica domin yin bankwana da gawar Papa Roma Francis. Za a bar cocin a buɗe har ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar da Burtaniya. Kuma jama'a za su ci gaba da yin bankwana da gawar a tsawon kwana 3 zuwa ranar Asabar, lokacin da za a yi masa jana'iza a binne shi. Harabar cocin ta yi cikar kwari da mabiya ɗariƙar Katolika da sauran masu alhinin mutuwar jagorar ɗariƙar na duniya. Kimanin mutane 20,000 ne suka taru a dandalin da ke wajen cocin na St. Peter's Basilica, a cewar kafar watsa labarai ta fadar Vatican. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. An yi wa miliyoyin yara rigakafin cututtuka a Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta haramta yawo da gashin dada. Gwamnatin Kaduna ta ƙwace gidajen da 'yan Rufa'i ya sayar. Gwamnatin Ghana ta dakatar da babbar mai shari'ar ƙasar. Masu makoki sun fara bankwana da gawar Papa Roma Francis. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar. Ni Yasha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.